Nijar za ta shiga cikin jerin ƙasashen da suke samar da sinadari na tagulla a cikin ƙasashen duniya. A jiya ne aka fitar da wata sanarwa bayan gudanar da zama na ministoci da aka yi na ƙarshen wata. Hukumomin Nijar sun bayyana cewa za a fara haƙo sinadari na tagulla a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda wannan shine karo na farko da aka fitar da sanarwa akan shi wannan ma'adinin na tagulla, wanda ƙasashen duniya da dama suke matuƙar buƙatar shi a halin yanzu. An fitar da sanarwar ne a jiya bayan kammala taron ministoci da aka yi a babban birnin a ƙarƙashin jagorancin shugaba General Abdurrahman Tchiani a ranar jiya. A yau sanarwar take nuni da cewa a cikin jihar Agadez kuma yankin nan na Arlit an tabbatar da cewa akwai ma'adanai na tagulla a cikin ƙarƙashin ƙasa, wanda a halin yanzu tuni an miƙa aikin shi ga wasu kamfanonuwa na cikin gida, wanda za a ringa samar da adadin tarin sinadarin na tagulla a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma za a samar da gurabe na matasa, wato za a samar da aiki na matasa masu tarin yawa a ƙarƙashin kamfanonuwan da aka ba mu aikin. A cikin sanarwar da aka fitar an yi nuni da cewa kimanin ton 2,700 ne za a rinka fitarwa a duk shekara, wanda za a ɗauki adadin sama da shekaru 10 ana fitar da wannan adadin. Daga baya kuma za a sake sabon garan bawula a kan lissafin da aka yi, wanda kuma za a samar da gurbin aiki na matasa a taƙaice mutum 300 wanda za a ɗauka aiki duk a cikin faɗin ƙasar, wanda za a ringa aiki da su na tsawon lokaci a ƙarƙashin kamfanonuwa da kuma ma'aikatan na gwamnati. Wannan sinadari dai sinadari ne wanda ƙasashen duniya da dama suke buƙatar shi, wanda a halin yanzu darajar shi take matuƙar hawa a kasuwannin duniya. Baya da haka akwai wasu ma'adanai da dama wanda za a ci gaba da haƙowa a wannan yankin na Arlit wanda aka bayyana a sanarwar. Wanda an yi nuni da cewa nan da shekaru 10 daga baya kuma za a yi garan bawul, wato za a sake bincike domin a ƙara tabbatarwa shin idan har za a iya ƙara adadin abin da ake haƙowa ko kuma za a iya ragewa idan har akwai buƙatar haka. Amma a yanda sanarwar ta fitar tana nuni da cewa a halin yanzu dai za a ringa haƙo ton 2,700 a duk shekara. Wannan shine adadin da aka yi wanda zai samar da tarin kuɗaɗe na shiga ga gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Abubuwa sai ƙara gyaruwa suke a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, musamman a wannan lokacin. Duk da yadda ƙasar ta jamhuriyar Nijar take kora wasu kamfanuna wanda suke tsotsar ƙasar da kuma tatsa arzikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, a halin yanzu ana ba ma kamfanonuwa na cikin ƙasa muhimmanci, wanda a halin yanzu gwamnatin ta CNSP tana ƙoƙarin ci gaba da aiki da kamfanonuwa na cikin gida, duk da yadda kamfanonin ba su da ƙwarewa a fannin aiki a ta wani ɓangaren. Wato ba su da isassun kayayyakin aiki wanda za su gudanar da aikin salin alin, sai dai gwamnatin ta Nijar ta zaɓa ta yi aiki da su domin samar da gurbin aiki ga matasa da kuma ƙara tattalin arziki na ƙasa, wato domin kamfanonuwan cikin gida ya kasance suna da ƙarfin gwiwa, haka zalika suna da kayayyakin aiki da inganci da duk wani kwaliti wanda ake buƙata. Shi dai wannan ma'adini na uranium, ma'adini na tagulla ana kiran shi da cuivre da Faransanci, wanda a ranar jiya ne aka fitar da sanarwar, wanda a cikin ƙasashen Afirka ba kowace ƙasashe ba ne ake samun makamancin irin wannan sinadarin ba a ƙarƙashin ƙasar su, sai dai ita ƙasar Nijar bisa sa'a da ta yi da kuma irin iko na Ubangiji da ya yi ya ajiye wannan tarin ma'adani a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda bayan shi akwai ma'adanai kala daban-daban wanda ƙasar take amfani da shi a halin yanzu, duk da kasantuwar cewa ma ta dakatar da aikin haƙar wasu ma'adanan, amma izuwa yanzu dai gwamnatin ta CNSP tana diba yiwuwar sake tafiyar da al'amurinta, wato ta kan hanyar da ya dace, saɓanin yadda shugabannin siyasa suke yi a cikin lokutan baya. Babban abin farin ciki ne ga duk wani ɗan Nijar, haka zalika da duk wani mai son ganin ci gaban ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Wannan labari ne mai inganci kuma na farin ciki wanda duk wani ɗan Nijar ya kamata ya ji daɗin shi. Kuma nan da ba da daɗewa ba za a fara haƙar shi wannan ma'adanin, wanda a zancen da nake muku a halin yanzu tuna aikin an miƙa ragamar shi ga wani kamfani mallakin wani kamfani na cikin jihar Agadez, wanda a cikin jihohi suke da kaso 25 na kamfanin. Haka zalika kuma za a ringa ware kuɗin shiga, wato kuɗin da ake samu a kamfanonuwan da kuma wasu kuɗaɗe na shiga za a ringa warewa domin tafiyar da ayyuka a ƙauyukan da ake haƙar shi wannan ma'adanan. Wato za a ringa aiki ana raya ƙauyukan da suke da tarin wannan ma'adanan, saɓanin yadda gwamnatocin baya suka ringa yin aiki suna barin wanda ake haƙar ma'adanan wajensu da tarin cututtuka ba tare da sun raya musu gari ba da kuma Taimakon su a cikin halin da ake ciki. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata mu bayyana muku akan wannan ita sanarwar da gwamnatin CNSP ta fitar a ranar jiya. Sai kuma idan mun samu ƙarin bayani ko kuma wani abu makamancin haka, za mu fito mu ƙara bayyanawa.